Umar Ibn al-Khattab bin Nufail al-Adawi Abu Hafs, Thani al-Khulafa ar-Rashidin, wato na biyun halifofi masu shiryawa, kuma ɗayan mutum 10 da aka musu bishara da aljanna, kuma shine farkon wanda aka sa masa suna Amirul Mu'minina. Wato Amirul Mu'minina shine farko sarkin muminai mai adalci. Ya rawaita hadisai ƙwaya 539. Ya yi wafati yana ɗan shekara 63. An binne shi a inda aka binne shugaba alaihi salatu wassalam, a Sayyidina Umar. Sayyidina aka wato ɗakin Sayyida Aisha kenan aka fara binne shugaba alaihi salatu wassalam. Sayyidina Bakar ya wafati, shi ma aka kawo shi. Da zai yi wafati, Sayyidina Umar ya nemi izini kan yi wafati, tunda ai an masa makami ne ko Abu Lu'lu'atal Majusi ya zo za a yi sallan asuba nake zato, ya caka masa makami. Saboda haka to abu na ajali, lokacin babu harkar treatment da za a maza a yanke guri ai waye. To ina ga a wannan yanayi dai sai da ya kwana ko biyu ko uku jini yana ta zuba. Saboda haka yayi shahada, Allah ya ƙara masa yadda. Sha'ani na ajali, lokaci yayi. To kafin ya rasu ya nema cewar a je a neman masa alfarma gurin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, cewa yana neman a kawo shi kusa da shugaba alaihi salatu wassalam da sayyidina Abubakar. Ta amince. Saboda haka da yawa fati kuwa aka kawo shi nan. To fa tun daga aka shahidantar da shi fa duniya bata ƙara zama lafiya ba. Tun da aka yi wa fati to duniya bata ƙara zama lafiya, kuma har a tashi kiyama sai dai haƙuri. Amma al'amara dai na kashe-kashe da zubar da jini to sai dai haƙuri. Amma shi Sayyidina Umar wato wata katanga ce Allah ya sa shi, cewa shi inda shi fitina ba ta tashi ba, kuma shi in yana guri shedan yana barin gurin. Yanzu da a ce a kaddara Sayyidina Umar yana nan, to shedan ba zai zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sa haɗuwa da shedan. Idan shedan ya biyo lungu, Sayyidina Umar ya biyo, to sai shedan zai canja hanya. Wannan mukamin sa ne, Allah ya ƙara masa yadda. Kuma wato an ga adalci a mulkinsa, ba a hilafansa, babu wani sassauci, ba ɗaga ƙafa akan sha'ani na mulki na hilafa. Kowane ba daidai ba to za a gaya masa bai daidai ba. In kai wasa kuma yanzu zaka ji bulala. Yanzun nan sai na Umar zai zana mutum ko ya sa a zane mutum. Ba wasa sam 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 a cikin sha'anin addini. Allah ya ƙara masa yadda. To hadisin sa ne muka kwana akai. To yau hadisin da za mu tashi, babin da za mu tashi sabo shine babul mashi alal khuffaini, wato babin shafa akan huffi ƙwaya biyu. Babin shafa akan huffi ƙwaya biyu. Walid, ka san huffi? Baka san shi ba? Baka taɓa ganin sa ba? Amma dai ka taɓa jin sa ko? Ka taɓa ji ana cewa huffi? Gani ne dai baka taɓa gani ba ko? To huffi kaman safa yake, amma shi da fata ake huffi. Ƙwarai kuwa, waccan ne muka zo bayani. To da fata ake yin sa, ake sa shi da sanyi musamman haka, ko dan tafiya ko sha'ani na sanyi, sai a sa shi a ƙafa. Har yanzu ana siyarwa a Saudiya. Allah ya azurta mu duk ziyarar shugaba alaihi salatu wassalam, mu je mu siyo shi, mu taho da shi, ko dan nuna practical, a nuna yadda yake. Yadda kaga safan nan taka haka yake. Kuma na yanzu da ke abin na zamani ne, sai suka yi masa zik a gefe haka, yadda zaka zuge zik ɗin ba wahala zaka sa, ba wahala zaka cire. To shi ake cewa huffi. A wancan lokacin ai ba wannan safa wannan, saboda haka huffin ake sakawa. To da haka sai shari'a ta zo da ruksa, rangwame. Yanzu irin sanyin nan da ake yi namu, Celsius ɗin nan, digiri wane ne digiri, to irin wannan sanyin da ake fifita shi, to in ka saka huffin nan dai lokacin da ka saka kana da tsarki, to.
In ka zo alwala ba ya ka wanke ƙafarka ba, shikenan kawai ka shafi saman ƙafarka, alwala ta yi. Ina fata an fahimta. Saboda haka to shine sauƙin da aka yi mana mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To karatun da za mu kenan, babun shafa akan huffi. To sai malai ya ce anil Mugira ibn Shu'bah radiyallahu anhu qala kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fatawadda. An karɓo daga Mugira dan Shu'ba, Allah ya kara masa yadda, ya ce na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai alwala. Fa ahawaitu li anzi'a khuffai, sai na saraya, na sunkuya da sauri ko na miƙa hannuna dan in cire huffin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da yake alwala akwai huffi a kafa, ya sa wannan takalmin na fata, wannan huffi din. Yace sai ne maza tunda yana alwala kan ya ƙaraso wanke kafa, sai ne maza in cire wa shugaba sallallahu alaihi wasallam huffin. Me ya faru? Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi da'ahuma, ƙyale su, fa inni adkhaltuhuma dahirataini, ai sanda na shigar da su ina da tsarki. Fa masaha alaihi ma, sai manzo Allah ya shafa a kansu. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim sun gama kan inganta hadisin. Walil arba'ati anhu illa an-Nasa'i anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masaha ala al-khuffi, ya shafi saman khuffi, wa asfalahu, ya shafi ƙasan. Wa fi isnadihi da'f, a cikin isnadin hadisin akwai rauni, mazajen da suka rawaita hadisin akwai rauni. Imma akwai wanda wato aka tume shi da ƙarya, ko kuma wanda aka yake da su'ul hifz, haka bai da riƙe abu sosai, kada ka ya ce ai na manta ko kaza aka ce ko kaza aka ce, bai da dai ƙarfin hadda sosai, kuma tana akwai galadi da shauransu. To sai in aka samu irin wannan a isnadin hadisi, sai malamai su ce wannan hadisin yana da rauni. Isnadin hanyar da aka bi aka samu shi shine yake da rauni. To wannan hadisai guda biyu, abubuwan da za mu koya a cikinsu, na farko dai yana daga keɓance-keɓancen da aka yi wa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shafa akan huffi. Idan muka ce haka, me muke nufi kenan? Abinda muke nufi, babu wata al'umma da aka taɓa mata wannan rangwame. Mu kaɗai ne al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi mana alfarma cewa an mun shigar da ƙafafuwanmu cikin huffi in lokacin muna da tsarki, to in mun zo alwala ba sai mun cire ba, sai mu shafa akan huffin. Za mu ji mudda, ma'ana zuwa kwana nawa ne zaka bari ko zuwa awa nawa ne zaka bar shi, za mu ji a gaba. To mu aka yi wannan alfarmar, kuma alama ce ta wato masu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ahlus sunna wal jama'a. Domin akwai wanda suka yi musun shafa akan huffi. Shi ko shafa akan huffi sauƙi ne don sarayar da shafar ƙafafuwa. Shari'a ta musulunci ta sauƙaƙa wa al'umman nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam don jin ƙai gare su. Saboda haka kuma shi shafar ana yi a saman ƙafa ne, saman ƙafa, don sauƙaƙa wa al'umma. Saboda haka kamar yadda sharaɗi ne cikin ɗaura su ya zama mutum yana da cikakkiyar tsarki na ruwa. To ya ake shafan? Yanda ake shafan huffi ɗin, sa wannan ƙafa ce ko? To shikenan, bayan sai ka dilmiya hannayenka guda biyu a cikin ruwa. In ka dilmiya su guda biyu a cikin ruwa, to cikin tafin hannunka na hagu, to sai ka sa shi wato ƙarƙashin diddigen huffin. Hannunka na hagu gashi nan, yawwa, sai ka sa shi a nan, eh, diddige ba, in ka sa shi a nan, shi kuma hannunka na dama sai ka sa shi a gefen ƴan yatsun ƙafa. Yawwa Sharif, yawwa, yadda kai ɗin nan, to shikenan sai a yi musaye nan, ya shi nan ƙasa sai ya taho gaba, shi kuma sai ya tafi baya. Ka fahimta? Shi in ka sa na hagun sai ya taho gaba, shi kuma na Abin nan ɗin sai ya taho. Yawwa, yawwa, haka za a yi. Yadda haka ake shafan huffi ɗin. An fahimta? Yawwa, da hannu biyu kaga yawwa, yawwa, sai waje, haka ake yi. An fahimta? Saboda haka hadisan shafa akan huffi mutawatirai ne, wato sun kai haddu tawatur, wato rawahu jam'un an jam'in la yumkinu tawadu'uhum alal kadhib, wato jama'a sun karɓa daga jama'a wanda haɗuwar su kan ƙarya ba zai yiwu ba. Kai har malamai suka ce ana tsoron wanda yake musun shafa akan huffi, ana tsoron masa kafirci, saboda yawaitar wanda suka rawaici hadisin. Lalle lalle yawansu ya kai tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shafa akan huffi kuma ya yi umarni da a yi shafa a kai. A hadisin mun fahimci, to a nan wato hadisin ya koya mana khidmatul alim, yi wa malami hidima. Kuma shi hadimi zai iya nufar abin da aka sani na al'adar abin da ya sani na al'adar wanda zai wa hidimar tun kafin ya umarce shi. Misali, ai ka san malaminka ko shehinka yana son misali wani abu, ko zai buƙaci wani abu, ta yi ruwa ne a buta zai buƙata, lokacin sallah yayi na abu, zai tashi alwala, kafin ya ce maka a samo ruwa, da ka duba ka ga lokaci yayi, sai kai maza ka tashi ka je ka samo ruwa a butan nan ka ajiye. Yawwa, ko in ya fita zai sa takalmi, kai sauri ka gyara takalmi, ka san wannan zai buƙata, ko wani abu makamancin haka, kafin ya ce a yi. Yawwa, a ina muka koyi wannan? Shi wannan sahabin Sayyidina Mugira ibn Shu'ba, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa cire mun huffi ba. A'a, hangaye ga takalmi a kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi ya taho wanke kafa, ya san dole idan aka zo wanke kafan nan za Annabi sallallahu alaihi wasallam zai cire huffin nan. To kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karaso gurin, bara in maza ni in masa wannan hidima din. An fahimta? To an fahimci haka a cikin wannan, ko wanzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa musun haka ba. Abinda kawai ya ce masa a'a, basu abin da yasa ba ni buƙata a kansu zan shafa. Bai ce a'a idan ban ce ku yi min abu ba ku yi, bai faɗa haka ba. Da haka ya faɗa, to an datsa waccan fahimta. Amma tunda bai hana shi ba, to wannan an fahimci haka a cikin hadisi. Sannan abu na biyu, ɗaura huffi a halin tafiya da halin, wato a halin tafiya kai nan, da halaccin shafa a kansu. Sannan kuma za mu ji hadisan da za su yi nuni cewa huffin nan a halin zaman gida ma za a iya shafarsa. Wannan an yi ne a tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zuwa Tabuka. Kuma a Abu Dawuda ma an anyana wace sallah ce aka yi hakan, an ce sallan asuba ce. Kuma kun san ita yaƙin Tabuka shine yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe. Ita ce yaƙi na ƙarshe. Daga tsakanin ta da Madina ta ɓangaren Sham akwai zango-zango guda 14. Saboda haka tafiya ce wadda take mai nisa. Duk yaƙoƙin da ake zuwa in Annabi sallallahu alaihi wasallam za a je, baya faɗa wa sahabbai inda za a nufa, saboda akwai munafukai da ake zaune da su, wanda da sun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan gari, za su yi maza su tura su ce manzo Allah zai zo ya yaƙe ku, ku shirya. To saka idan zai fito zai je wani gari yaƙi, to in gabas zai yi sai ya dinga tambayar yamma. To munafukan nan sai su ta zuwa garuruwan yamma, kai ku shirya fa, mun ji fa yana ambatan ku, yana tambayar mashayan ku, ma'ana ina ake yada zango, ina ne inda ruwa yake in za a gari kaza, dan a san ruwan da za a ɗiba zuwa garin. An fahimta? Yanzu in kaman za a Katsina, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam misali ya ce to idan mutum zai je Katsina, wani ruwa ake fara tarawa a hanya?
Sai a ce ai ruwan da za a fara tarwa tun daga nan an tafi ba za a tadda wani ruwa ba sai a Bici. To a yawwa, to a wannan lokacin sai a wato sai a shirya, to wani ruwa ne za mu ɗiba har mu je Bici bai ƙare ba. In mun je Bici za mu kuma ɗiban wani. An lura? Hikimar tambaya kenan, mashayar. Da haka sai a ce to daga Bici kuma ba za a samu ba sai an je Tsanyawa, daga Tsanyawa sai kuma an je gidan mutum ɗaya, to daga gidan mutum ɗaya kuma shikenan sai a Katsina. To sai a auna in an je Bici ruwan ya zan ɗiba, in an je Tsanyawa ya zan ɗiba wanda zai kai ni har gidan mutum ɗaya, in an je gidan mutum ɗaya wanne zan ɗiba wanda zai kai ni har Katsina. Ina fata an fahimta. To da an fito ranar da za a tafi yaƙi, munafukai suna jira su ga za a tafi Katsina, kawai sai a ce Kaduna za a yi. Kaga ba halin aje a gaya wa mutanen Kaduna a ce to an ɓadda sawu. To ana zuwa sanda za a je Kaduna su kuma ba san annabi zai zo ba sallallahu alaihi wasallam. Ana yi musu asubanci kawai sai a far musu. Dama kuma Allah ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lamunin wata iska da ake ce mata saba. In zai je gari kafin wata guda ita kuma za ta je garin ta tsitsinke musu rufi, ta shagalar da su da abubuwa. Sun shagala da gyare-gyare da mene da mene, kawai sai su ji kuma annabi ya sauka alaihi salatu wassalam. Shine ce inna iza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzarina. In muka sauka a farfajiyar gari muka musu asubanci mun zo ya kasu, to asubancin su ya musu muni, sai mun musu fata-fata. To ita Tabukan nan ita ce yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai wa sahabbansa tauriya ba. Ƙarare ya fito ya gaya musu inda za, saboda doguwar tafiya ce, dan kowa ya shirya. Ne ya ta'ahabu uhubata. Ai tafiya ce mai tsawo, mutum kan ya je can ya dawo aiki ne. Da haka manzo Allah sai fito ya gaya musu kai tsaye Tabuka za. To kuma daga ita ce yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe alaihi salatu wasallam. To a ita ne aka yi wannan ƙadiyyar ta cire huffi ɗin nan, an fahimta. Wa an aliyin, sannan kuma hadisin ya nuna mana sharaɗin kamala ta tsarkin ruwa kafin a ɗaura huffi ƙwaya biyu. Sannan kuma na huɗu, fahimta da ishara da juyar da amsa a bisa abin da aka fahimta gare su. Ma'ana da'ahuma da aka yi haka, kaga ba su bari kenan ko, kaga ko ba a yi magana ban aka yi maka haka, ka zo za ka yi abu aka ce haka, ai kaga ka bari kenan ko, yawwa. To kuma hadisin duk da ɗayan yana da rauni, ya nuna mana halaccin shafan sama da shafan ƙasa a shafar huffi. An fahimta, duk da ɗaya sunna ne, ɗaya wajibi ne, ɗaya kuma sunna ne. Shi na in an yi aiki da hadisi da'ifi ɗin, to zai zama shafan saman shine dole, shi kuma na ƙasan sunna ne. An fahimta. Wa an Ali radiyallahu anhu annahu qala, an karɓo daga Sayyidina Ali Allah ya ƙara musu yadda, ya ce law kana ad-dinu bir ra'ayi, shi addini da ra'ayi ake yin sa, kawai ni a ra'ayina kamata ai kaza, to da haka ake addini. Sai na Ali ce lakana asfalul khuffi aula bil masi min a'la, da ƙasan huffi shi yafi kamata a shafa ba saman ba. Amma addini ba da ra'ayi ake ba. Inda ra'ayi ake addini, to ai ƙasa shi yake taka ƙasa, ko ƙasa shi ne yake tako ƙasa, to kuma an zo an ce kuma a shafi sama. An fahimta. To amma tun da shi addini abin da Allah ya ce a yi, abin da manzansa sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi shi ake yi, tun da haka annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam kuma haka ya ce a yi, to ba za a saba haka ba. An fahimta. Ba za ka ce ai ni a gani na ya kamata a yi kaza ba, bayan ga faɗin Allah, ga faɗin Shehu Ibrahim yana Anas baki lafin baina ɗaha wa gairi, a danganta saɓani tsakanin manzon Allah da waninsa sallallahu alaihi wasallam, a ce annabi ya ce ka kuma ce wani ya ce ba annabi ba. An fahimta. Kaga wannan ai ba zai yiwu ai. To da haka ba a yin addini da ra'ayi. Shi addini qala Allahu ne qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Shauran duk abin da ba wannan ba maganganun malamai ne da suka fahimto daga faɗin Allah da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi ijtihadi, suka yi qiyasi. An fahimta. Da haka amma babu ijtihadi tare da nassi, kamar yadda babu wato ga annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, a zo a ce kuma ai za a yi ijtihadi.
An fahimta? A ka ayi ba ijtihadi tare da nasi. Allah ya ce ayi, ina ga sai a kunna fitilan waya ko. Saboda haka Abu Dawud ya fidda hadisin da isnadi hasani. Wa an Safwan ibn Assal radiyallahu an qala, an karɓo daga Safwan dan Assal, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Okay, to wannan magana ta Sayyidina Ali, masha Allah, maganan nan ta Sayyidina Ali yana da kyau mu fahimce ta da kyau ƴan uwa. A tsaya tsayi wato cikin matsaloli na shari'a, ka tsaya ka lura, lura mai zurfi, ka lura da hukunce-hukuncenta, kada ka sake kai hukunci a shari'a da ra'ayi ko da ƙiyasi. An fahimta? Sai da na Ali, Allah ƙara masa yadda, imamul mujtahidina, ya tsaya ya yi shiru, ya ga wato akan wannan matsala ta ita wannan shafar huffi din, sai yake so ya toshe mashigar ra'ayi, ya toshe ƙofar ɓarna don kada amawa su ɓata addininsu. Tare da cewa hankali yana ƙarfafa shafar ƙasan huffi saboda ƙazantar da ƙasan huffi yake takawa wadda take maƙalewa a jiki, amma aikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam abin gabatarwa ne akan kowane abu. Hankali cikakke shine mai bin shari'a. An fahimta? Kar ka zo a hankalce ma bai kamata a ce an yi auren mace huɗu ba, kaza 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 misali. A hankali cikakke shine mai bin abin da shari'a ta ce. Kar ka zo, ka san yanzu muna wani zamani akwai wasu wanda suke gabatar da hankali akan nassi. In an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko an ce ga abin da Allah ya ce, sai su ce sai sun auna da ai hankali bai karɓi wannan ba. An fahimta? To wannan zai iya bayuwa wa mutum ya zuwa ya waɗa ƙofar kafirci. Akwai waɗanda suke masu auna ƙungiyoyi haka, wanda kuma suke ribatan musulmi su sa su a cikin wannan ƙungiyoyin, kuma manufofin da suke ƙarƙashin wannan ƙungiyoyin zaka samu wasu suna cin karo da koyarwa ta addinin musulunci. Saboda haka ga tushen ƙungiyoyin na turawa ne, kuma a zahiri za a yi fenti a wajen gidan ƙungiyoyin ka gan shi gal, amma an ka shiga kuma duhu duɗum yake. Saboda haka yana da kyau mutane su yi taka tsantsan, su san irin wato su san cewa addini ya musu. Akwai wanda zaka ji suna cewa su a ƙyale su, akwai wata rayuwa da za su yi wadda kamar wannan rayuwar daban, addininsu kuma da suke yi daban. Wannan yakan fitini mutanen da suke celebrities, wato irin taurari kenan, wanda suka zama wasu a duniya, musamman mata wanda suka yi suna a duniya, shikenan sai su ƙirƙiro wa kansu wata rayuwa wanda suke ganin wai ita wannan rayuwar in suka yi wani abu na kure sai aka kalle su a matsayinsu na musulmi, sai aka nuna bai kamaci su yi wannan abun ba, sai su nuna wai a ƙyale su su yi rayuwarsu, wannan rayuwarsu ce bata shafi mutum ba, bata kaza ba. To duk shi musulmi ya sani, ko ban ɗaki zaka shiga addini yana biye da kai. Ko ban ɗaki addini bai baka ba, sai da ya gaya maka in zaka shiga da ƙafa hagu zaka shiga, in zaka yi kaza ga abin da zaka karanta kafin ka shiga, in ka fito ga ƙafar da zaka fito da ita, ga abin da zaka karanta in ka fito, ga yanayin yadda zaka yi biyan buƙatar, kakkai kaza a ban ɗaki, kakkai kaza, ko ba haka ba? Haka musulunci, babu wani guri da zaka shiga face addinin ka yana biye da kai. Ka ce wai ka aje riga addini a wani guri ka shiga wai sai ka fito daga gurin zaka saka ta, to wannan akwai matsala. In mutum ya shiga ya cire riga addinin ya shiga kuma Allah bai shiryo zai fito kuma ba ya je ya tadda Allah a yaya kenan. Saboda haka yana da kyau wato masu irin wannan tunani su ji tsoron Allah, su sani addini yana tare da su a ko'ina, kuma cikakken hankali shine mai bin shari'a. Ai shedan hankalin ya sa ya bata, ko ba hankali ya sa ba?
An ce ka yi sujada ga Adamu, sai ya saka hankali. Me hankalin? Hankali sai ya ce masa shi shedan da wuta aka yi shi, Annabi Adamu kuma da turbaya aka yi shi. To ai turbaya kaskantaccen abu ne, wuta kam ai ta fi turbaya. Saboda haka Allah ya ce me yasa da nace kai masa sujada ba kai ba? Sai ta ana khairun minhu, ai na fi shi. Me ya hujja ka? Sai hankalin sai ya ce mai ai wuta ta fi ƙasa. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ai ni da wuta kai ni, shi kuma da ƙasa da taɓo kai shi. Saboda haka wannan yasa Allah ya ce to ka fita, fa kharuj minha fa innaka rajim. Fita daga cikin wannan matsayi da aka baka, da kana da matsayi na kaza da kaza da duk ka fita, kai korarre ne daga rahamar Allah. Me yasa? Hankali ya saka ya auna gana. Da haka in shari'a ta yi magana ta ce kaza, to a bi shari'a. Hankalinka ba lallai ne ya gano komai ba. Allah ya bautar da mu da abin da hankulanmu sun gane, ya kuma bautar da mu da abin da hankalinmu bai gane ba. To kai bawa ne kawai, ka ji ka bi, shikenan. Da aka ce mi alwala, mu wanke fuska, mu kuskura baki, mi aswaki, mu wanke ƙafafuwa kafin mu sallah, hankali ya karɓi wannan tsafta ne. Amma sai aka ce in ka rasa ruwan kuma ka turbina ƙasa a gurin, kaga wai ka datti ka kuma ka ƙara mulmulawa, ka ƙara dattin da kake da shi kuma aka ce ka kawo ka ƙara mulmulawa ƙasa a fuska. Kaga hankali ba zai karɓi wannan ba. To haka shine daidai, cikakken hankali zai ce sami ina wa ɗana, yawwa Ubangijinmu ya sa mu yi, mun ji mun bi. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka karatun da Sayyidina Ali yake biya mana a nan kenan, akwai hikimomi na Ubangiji cikin abubuwa, wasu zaka iya ganewa, wasu kuma ba za ka gane. Ya baro kansa sani subhanahu wata'ala. Yau shi kuma iliminsa ba a ritsa ilimin Allah. Ka ce komai na wannan ba a wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Su bayi ba sa kewayewa, ba sa ritsa ilimin wani abu na ilimin Allah sai da abin da ya so. Kuma ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Abin da aka ba ku da ilimi kaɗan ne. Eh, kaɗan ne. Da haka a kula da amfani da hankali akan nassi. In Allah ya ce a yi, Annabi sallallahu ya ce a yi, to a kula. An fahimta. Don haka hadisin ya nuna mana bayanin inda ake shafa a huffi. Sai na Ali ya nuna saman huffi ake shafa, kuma wajibi a shafan huffi shine shafan sama, amma shafan ƙasa wannan sunna ne. Abu na biyu, hani absa amfani da ƙiyasi da amfani da ra'ayi da hankali a matsaloli na shari'a wanda hukuncinsa an yi an gama. Ba an kawo majalisa an lokacin Jonathan aka kawo wai a daidaita maza da mata a gado ba, ko Malam aka kawo. To wannan wani mahaluki kowaye shi bai da mushiga a wannan, saboda Allah ya riga ya gama raba gado. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unthayayn. Allah ya raba gado filla filla. Duk musulmin da yake majalisa a wannan lokacin idan ya yadda da wannan dokar ya fita daga musulunci, kai tsaye ya zama kafiri. An fahimta? Saboda matsala ce da an riga an gama da ita. Lokacin da aka yi constitution a Senegal, sai aka kawo malamai su dudduba ga constitution da aka yi. So da aka kawo Shehu Ibrahim constitution, aka karanta wa Shehu ga constitution da dokoki, sai ce to yana da gyara guda biyu a cikin wannan constitution. Gyara na farko shawara ce, na biyu kuma gyara ne. Na farko ya ce yana shawara, wannan constitution ɗin an rubuta shi da Faransanci, so da haka wasu kuma an ce malamai ake buƙata su karanta, so da haka malamai kuma da yawa ba su iya Faransanci a garin Senegal ɗin ba, wanda ba su iya ba a wannan lokacin da Faransa ita ta musu mulkin mallaka. Da haka yana neman ai translation ɗinsa zuwa Larabci, haka zai sauƙaƙa ga malamai su karanta, su duba su ga abin da za su yi na gyara. Ya ce gyara kuma da zan yi shine, na ga wannan constitution ɗin ya taɓo mas'ala guda uku. Na farko mas'alan gado, na biyu mas'alan aure, na uku mas'alan saki.
Ya ce wannan matsalolin mu musulmi ba mu da buƙatar wani ya ce mana uffan akai ba. Addinin mu ya riga ya gama mana bayani a kansu. Maganar gado, maganar aure, maganar saki, wannan addinin mu ya gama mana, ba mu da buƙatar wani ƙato ya zo ya kawo mana wani tsari daban ba tsarin addinin mu ba. To ya rubuta wannan ya ce shine gyaran sa. Saboda haka kuma aka karɓa. To a nan an taɓa bijiro da tsarin cewar wai za a yi wai a daidaita mace da namiji a gado. Sannan aka taɓa kawo batu na sha'ani na jinsi da shauransu irin waɗannan abubuwan. To duka wannan ba mu shiga ga hankali, ba mu shiga ga ce ai a hankalce kamata yayi mace a bata gadon nan, saboda idan aka kutsa cikin ƙungiyar nan ta mata, kare haƙƙin mata ɗin nan, in aka yi zurfi a cikinta, to abin da ake koya wa mutum, ake koya wa matan a nan shine kamar addinin musulunci fa ya tauye musu haƙƙinsu. Shi in aka yi zurfi, aka yi mubalaga cikin wannan ƙungiyar, to abin da za a koma koya wa mace musulma shine musulunci ya tauye musu haƙƙi. Kuma sannan sai a sa musu ƙin aure irin na musulunci, saboda auren musulunci ga yadda yake cewa karna fi biyu tukunna ɗin nan, gashi kaza kaza, ku tsaya ku bauta, ku bi mazajen ku, shi ake so da shauransu da shauransu, aljanna ku tana ƙarƙashin mazaje da waye da waye. To duk sai su ga su ba za su yi wannan, sai a sa musu ƙin aure. Yawwa, sai a ji ba za ta iya yi ta, kamar in ta je bauta take, ana tauye mata haƙƙinta, ana tauye mata ƴancinta na ƴa mace. What man can do, woman can do even better. Ko suna ganin wani su fito su yi gogayya da maza, duk abin da namiji zai su ma za su iya kaza kaza. Sai kaga daga nan ake sauka hankali. Kuma hankali ne zalmani na shedan, ba hankali mai haske ba. Hankali mai haske shine wanda zai gane bautar ubangijinsa. Ubangiji na ya ce kan in ƙetare nan, to kan ƙetare. Ya ce in wuce nan, in wuce. Kan in yi kaza, kan in yi kaza, in yi. Wannan shine hankali lafiyayye. Amma hankalin duk da ya ƙetare haka, yake ganin yana da wani abu da zai hango fiye da wanda ubangijinsa ya hango masa, to wannan hankalin ya zama na mahaukata. An fahimta? To shine Sayyidina Ali yake nuna mana wannan. To an Safwan bin Assalin radiyallahu anhu qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ga sai mu tashi Safwan ɗin nan, ko mu tashi nan, mu tashi kan hadisin Safwan dan Assal. Shi ma mas'ala ce ta huffi din, yadda kwanakin da zaka sa in kana zaman gida yaya zaka yi, in kuma kana halin matafiyi shi ma yaya za. Yau hadisi na 66 ba, Safwan bin Assal, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma dai lalle wannan mas'alar a kula da ita. Har yanzu ana amfani da wannan, kaji mutum ana musu kawai da shi, bai da komai na karatu, wani yana ce mishi ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi, kuma yana ƙoƙarin ya ce ai hankali ka, yana so ya amfani da hankali. Da a kiyaye irin wannan. Ko abu ne kake yi sai wani ya ce maka a Allah ya ce, Annabi ya ce, to sai ya zama kai kuma baka da wata hujja a kai ta abin da kake, to tsaya ka tambayo. In baka yadda da shi ba da yake kawo maka, to tsaya ka tambayo shi. Kai kuma da kake isar masa saƙon, in ka san bai sani ba, sai ka ce masa amma to na gaya maka dai abin nan ba kyau, gashi gashi gashi, amma ka je ka tambaya. An fahimta? Yawwa, je ka ka tambaya. Sannan kai kuma mai sa wa mutum ka hana shi ko ka sa shi ya abu, idan fahimta ce abin da yake yi, kuma akwai wanda ya fahimci irin abin da yake din daga maluma, to kakka matsa, ƙyale shi ya bi fahimtar malaminsa. An fahimta? Kyale shi ya bi fahimtar malaminsa. Misali, mun ba da misalin shafar kai, ko mun ce akwai wanda suke cewa ko silin gashi ɗaya ka shafa in ka zo alwala yayi, ko akwai wanda suka ce a'a, sai ka shafi 1/4 ne, ko ina ga ko 1/3, mutanen Abu Hanifa, ko akwai namu Imamu na Imam Malik da ya ce shi kuma sai ka shafi gaba ɗayan kai, ka fara da matsalar gashi ka tafi iyaka kuma dawowa, ko. To idan kakka zo ka ce kai saboda ba malike ne kai, sai kuma ka ce dole sai ka yi blackmailing ɗin nasa, ka nuna nasa kuskure ne ba daidai ba ne, dole dole naka zai. In a matsala irin wannan ce, shi saɓanin rahama ne a irin wannan.
Ba yi kenan ba, kai sai kai wannan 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 wannan. Ana son wannan sabanin sauƙi ne, shine sabanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sabanin al'umma ta rahama ne, ba hayaniya a ciki, ba faɗa. A'a, mas'alar da babu saɓani a ciki, misali kamar shiga masallaci da dama, fita da hagu, ko sai kaga mutum yayi akasin yadda Annabi, sai ka gaya masa, to sai ka ce ma in ka amma kana ga yana taraddudi bai yadda da kai kaza, sai ka ce amma ka je ka tambaya ka ce ba da hagu ake shiga masallaci ba, da dama ake shiga. Sannan kuma in za a fita da hagu ake. Ko kaga zai sa takalmi, ka zura ido kaga ya sa da hagu, ya fara sa hagu, sai ka ce masa a'a, dama ake fara sawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama yake fara sawa. Ina ba ta an fahimta. To a irin wannan matsalar da ba saɓani zai ga in kaga bai yadda ba ka ce je ya tambaya. To kai kuma in ka tambayo aka ce ma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kakka ja, in ka ja da abun kuma ba da shi kake ja ba, dan ba saƙon sa ya gaya ma ba, saƙon Annabi ya gaya maka. In ka ja da abun kuma Allah rusa ka zai. Ina ba ta an fahimta. Yawwa, to sai an kula da yawa da irin wannan masail. Allah ya dace da mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin. Ayat da asir.